أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ba mu gushe ba muna wa junanmu ta'aziyya da jaje da alhini na waɗannan masa'ib, masifu da suka faru ga duniyar ɗan adam da kuma a keɓance duniyar musulunci, na shahadar Abi Abdullahi al-Husaini da mataimakansa a irin waɗannan ranaku na Muharram. Don haka muna taya junanmu jaje da ta'aziyya. Farko muna wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Amirul Muminina da Zahara salawatullahi wa salamu alaiha da kuma sauran a'imma alaihi salatu wassalam da malamai da maraji'ai da dukkan muminai baki ɗaya. Muna fatan Allah ya azurta mu da cetonsu, albarkacinsu alaihi salatu wassalam. A bayan nan, idan ba a manta ba, mun yi ɗauko bayani akan kashe-kashen sahabban Amirul Muminin alaihi salatu wassalam, wato waɗanda suka yi shahada imma dai kafin Karbala, amma kuma a kan tafiyar Amirul Muminin, wato sun fito a cikin taimakon Amirul Muminina, ko kuma waɗanda suka yi shahada a filin Karbala ɗin, da kuma waɗanda suka yi shahada a filin Karbala ko kuma bayan filin Karbala, ba a filin Karbala amma bayan shahadar Amirul Muminina, bayan shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. So in ma manta mun yi bayanin waɗanda suka yi shahada kafin Imam Hussein, wato kafin ranar Ashura. To a gurguje mun ambaci sunayen waɗanda suka yi shahada kafin Karbala, wato kafin ranar Ashura. So idan ba a manta mun ambace su da sunayensu. Dalilin wannan shine akwai isha'at, labarurruka da suke ta yaɗuwa dangane da maƙatal, wato shahada da kashe-kashe da kisan gilla da rashin imani da wannan al'umma wacce ta kai ƙarshe wajen lalacewa, kuma wai da sunan suna kalmar shahada. Wato akwai labarurruka na wanda ba daidai ba da ake yaɗawa cewar ƙabilun Kufa su ne suka kashe Imam Husaini. To wannan dalilin bayanin waɗannan bayan Allah yana ƙara nuna da bayyana cewar lalle ba haka ba ne. A cikin waɗannan ƙabilun da suka ko waɗannan shahidan da suka yi shahada kafin Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam, to akwai mutanen Kufa da yawa daga cikinsu. Bal ba haka ba ma, za mu gani yanzu, za mu ɗan ƙara bayani a kansu. Akwai waɗanda ma sun ma taho ɗin, tunda an yaudare su ne, sun taho tare da rundunar da suka taho su tare Imam Hussein ɗin. Amma lokacin da suka fahimci lalle kisan za a yi wa jinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to a wannan lokacin wasu daga cikinsu suka yanke shawara, suka fita daga wannan runduna ta ɓata, suka kuma riski runduna ta Abi Abdullahi al-Husaini. Wasu kuma garin fita ɗin aka fafata da su, aka shahadantar da su. Ba su isa zuwa cikin rundunar Imam Husaini ba, amma sun yi shahada tsakanin sun fita daga wannan rundunar da nufin zuwa taimakon Imam Husaini suka yi shahada. A gurguje su waɗannan mun faɗa cewa waɗanda suka yi shahada kafin Abi Abdullahi al-Husaini, duk mutane su sani, na farko shine wanda aka fi sani shine Muslim bin Aqil. Akwai Hani bin Urwa, mun faɗe shi a baya. Akwai kuma manzanni waɗanda suke manzannin Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wasalam, wato waɗanda Imam Husaini ya aiko ko kuma waɗanda aka aika zuwa ga Imam Husaini, irin su daga mutanen Basra kenan da kuma Kufa ɗin. Akwai cikin su Sulaiman wanda ake ce da shi Razin, da kuma Abdullahi bin Yaqtar, shi ma mun ambace shi. Akwai Qaisu bin Mushar Saidawi ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Bayan su akwai wasu matasa gwaraza waɗanda suka riski rundunar taimakon Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wasu a lokacin da aka zo ma a yaƙi Muslim ko za a kama Muslim ko za a kashe Muslim, a wannan lokacin suka taimaka wa Muslim, suka yi shahada su kafin ma Muslim ɗin. Akwai su, wasu daga cikin wa'annan ɗin akwai Abdul A'ala ibn Yazid al-Kalbi. Kaga wannan mutumin Kufa ne.
Yana cikin waɗanda suka fito suka fafata shi kafin ma Muslim ya yi shahada. Sannan akwai Ammarata bin Salkhabil Azdi, shi ma ya yi shahada kafin Muslim. To waɗannan suna nuna cewa ba wai mutanen Kufa dukkansu ne suka yaƙi Imam Hussein ba, farko kenan. Daga nan sai waɗanda suka yi shahada bayan Karbala, su kuma wato bayan ma'araka, bayan yaƙi, bayan shahadar Imam Husaini, su kuma suka yi shahada. Na'am, za mu zo bayanin su, amma abin da ya sa muke bayanin su domin a ƙara sanin yawan mutanen da kuma a matsayin waɗannan mutanen. Ba wai dukan mutanen Kufa ne ko mutanen Basra ne suka taimaka wajen yaƙar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Su waɗannan ɗin akwai shahidai da yawa waɗanda suka yi shahada kafin bayan Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Su kuma a nan Karbalan a cikinsu akwai Suwaid bin Amru bin Abil Muta allazi saqata ala ardil ma'araka. Shi wannan ya faɗi ne a fagen daga, amma akwai mashi a jikinsa. Lokacin da ya faɗi a fagen daga ana fafatawa bayan an kashe dukkan sahabban Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, amma shahadantar da dukkan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shi kuma yana nan da mashi a jikinsa. Bayan shahadar Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, sai ya zama ya ji masu wa'annan lalatattun la'anannun Allah suna magana cewar ai an kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To wannan lokacin da wannan mashin, ashe sun zata ya mutu, ya yi shahada. To sai aka ga ya tashi da wuka a jikinsa, ya cire wukar da take hannunsa, ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana suka, ya kashe adadi masu yawan gaske kafin su zo su far masa shi ma su kashe shi. To kaga wannan yana cikin waɗanda suke sun yi shahada ne bayan Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma shi ma yana cikin mutanen Kufa. Bayan nan akwai wanda ake ce da shi Muhammad ibn Abi Sa'id ibn Aqil, shi ma ya faɗi a lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam shi ma ya shahada, ya faɗi sai ya tashi da ya ji kururuwar maza, mata da yara ɗin nan, aka ce sai ya tashi ya shiga kashe waɗannan la'anannun Allah ɗin, har aka kai lokacin da suka ga lalle zai musu ɓanna da yawa, shi ma suka zo suka rufe shi suka shahadantar da shi. To bayan waɗannan waɗanda suka yi shahada, akwai kuma waɗanda suka ji raunuka, su kuma ba su samu shahada a filin Karbala ba, amma kuma sun samu raunuka wanda suke da wannan raunukan dalilin shahadar su kenan. Za mu ambaci kaɗan daga cikinsu, duk da a nan gaba za mu ji ƙabilun kowanne sahabi, ƙabilun da suka taimaka wa Imam Husaini, saboda mutane su san shaja'ar waɗannan ƙabilun. Duk da akwai bayanin ƙabilun da su kuma bayan Karbala suka yi nasu ta'addancin, suka yi wa wasu, suka yi watanda na kayayyaki masu kima na jukkunan shahidai, daga ciki har da Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wasalam. To amma su waɗannan ba waɗannan ba, a'a, ƙabilun da suka ba da mazaje a taimakawa a taimakon Imam Husaini Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam. Akwai Suwar bin Mun'im Nahami, yana cikin waɗanda suka yi shahada ko suka ji raunuka suka wanzu ba su shahada ba a filin Karbala, wanda shi kuma an kama shi ne, sai sun riƙe shi sun kama shi su waɗannan la'anannun, sai bayan wata 6 shi kuma ya yi shahada da dalilin wannan ciwukan da ya ji. Bayan shi akwai Muwaqqi ibn Sumamata Sa'idi, shi ma wannan ya bar Karbala ya ji munanan raunuka bai sami yin shahada ba, amma daga baya sai suka kashe shi. Shi ma aka ce, wasu suka ce a'a ba kashe shi aka yi ba, ya samu tagomashi ne, in mun kira shi da sunan tagomashi, ƙabilarsa, sai aka ga girman ƙabilarsa sai aka miƙa shi zuwa ga ita ƙabilarsa, suka tafi da shi suka je suka yi masa magani. Amma bayan an masa magani, lokacin da shi Ubaidullahi la'ananne bayan an koma Kufa, lokacin da ya ji labarin cewa akwai wani guda ɗaya wanda yana cikin wayanda suka taimaka wa Imam Hussein amma kuma bai shahada ba, sai ya ɗauki wani dutse ko ƙarfe aka ce ya je ya kwaɗa masa shi, ya ji masa mummunan ciwo. So bayan ya ji masa ciwo sai ya ce to arzikin wannan ƙabilar taka, ka fice daga Kufa. Aka ce ya fita Kufa ya tafi, bayan shekara guda shi ma wannan ya yi shahada. Wannan waɗanda suka yi shahada da sababin raunuka bayan 10 ga Muharram kenan, wasu wata 6, wasu kuma shekara, wasu ma abin da ya fi haka. To bayan waɗannan waɗanda muka ji a dalilin shahadarsu, akwai kuma waɗanda ake kiransu da wai sun kuɓuta, duk da mu za mu kira su ba kuɓuta ba ne, amma Ko najaw min alqatl, an kira su ne sun tsira daga kisa, tare da cewar wannan shahadar ita ce nasara, ita ce tsira din. To amma an kira su da cewa sun tsira daga kisa, duk da labarin da yake yaɗuwa babu mutum ɗaya da ya fita daga Karbala. Amma idan mutum ya yi bincike ya bi diddigi, zai gano cewar a'a, akwai wasu waɗanda suka wanzu bayan shahadar Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Daga cikin haddasu Ahlul Baiti, waɗanda muna ganin Imam na Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alaihi, tare da cewa shi ɗin akwai sababi na rashin lafiya, akwai kuma hadafi na wanzuwar shi wannan addini na gaskiya da Allah subhanahu wata'ala ya alkawari za su zai wanzu ne ta tsatson Imam Husaini alaihi salatu wassalam. So daga cikin waɗanda suka wanzu ba su yi shahada ba kuma suka ci gaba da rayuwa sai daga baya sannan ta Allah ta kasance, a cikin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam akwai 'ya'yan Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Na ɗayansu shine Zaidu wa Amru. Na ukun, na ɗaya da na biyu kenan. Na ukun su shine Alhassan Musanna, wanda shi ma ya halarci Karbala amma ya samu raunuka ya kuma tsira. Shi ma ɗin dalilin 'yar uwar mahaifiyarsa, an ce wani ɗan uwan mahaifinsa ana kiransa Asma'u bin Kharijatal Fazari, qaribun min ummihi, yana cikin danginsa kuma yana cikin kwamandojin wayancan la'anannu su Ubaidullah Ibn Ziyad. Shine ya ɗauke shi ya tafi ya je ya masa magani ya wanzu. Imam Hassan al-Musanna kenan, dan Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Wannan daga cikin Ahlul Baiti kenan mazaje, banda mata da aka kama su. Sannan akwai daga cikin sahabbai kuma na Imam Hussein din alaihi salatu wassalam, akwai Dhahak ibn Abdullahi al-Mashriqi. Shi ma duk da an yi bayanin sa a baya, to yana cikin waɗanda suka wanzu, amma shi kissarsa ɗin an ce yana cikin mutanen da suke da tarin iyali da kuma dangi waɗanda duk shi yake jibintar lamuransu. To bayan an ya fafata ya kashe la'anannu da yawa, aka ce sai ya zo wajen Imam Husaini ya bayyana wa Imam Husaini cewa yana neman uzuri, yana neman afuwa saboda waɗannan miskinai da suke da tarin dangi, kusan kabila guda ke ƙarƙashinsa. Aka ce Imam Husaini ya ba shi dama ya fita, bai yi shahada ba a Karbala. Cikin su wanda suka wanzu bayan Karbala daga cikin sahabbai akwai Uqbatu bin Sam'an. Uqbatu bin Sam'an maular Rabab zaujatul Imam Hussein alaihi salatu wassalam, shi bawa ne na matar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Shi ma ya kasance yana hidimar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma ya bi Imam Hussein din har zuwa Karbala. To bayan an kama shi a matsayin bawa ko asir na yaƙi, aka ce lokacin da aka je sai Ubaidullah Ibn Ziyad ya fahimci haka din, ya gane cewa bawa ne na matar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To aka ce sai ya yanta shi, ya ƙyale shi ya tafi. Akwai kuma Aliyu ibn Usman ibn al-Khattab al-Maghribi, shi ma yana cikin waɗanda suka wanzu, sun halarci ma'araka ta Karbala, amma kuma ba su riski arziki ko baiwa ko daraja ta shahada ba. Shi kuma maula ne, shi ma yana daga cikin mawali na Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam Imam Ali, kuma kamar yadda Sheikh Saduq ya rawaito a cikin littafin sana Ikmal. To waɗannan su ne adadin waɗanda suka wanzu ba su yi shahada ba a wannan fage na Karbala. So akwai mutanen da suka riski Imam Husaini su kuma daga Kufa. Wato don mu gane cewa a cikin mutanen Kufa waɗanda akwai waɗanda suka tau suka zo suka riski Imam Husaini aka tafi da su Karbala suka yi shahada. A cikin waɗanda suka riski Imam Husaini ɗin, kamar yadda aka sani, wani wannan babban gwarzon wanda za a zo bayanin yadda ya shahada shine Zuhair. Zuhair ibn al-Qaina al-Bajali al-Jumali al-Muradi. Ai kowa bai ba wanda yake shakkun cewa mutumin Kufa ne. Idan da mutanen Kufa dukansu ne waɗanda suke kiyayya ko suka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam da sahabbansa da ahlul baitin sa, kaga yaya muka ga Qais Zuhair yana cikin waɗanda suke na farko farkon yin shahada da kuma girman da addu'o'i da matsayinsa da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya bayyana. Daga ciki akwai Abis bin Shabib. Shi Abis shi ma Ashakiri yana cikin wanda suka riski Imam Hussein alaihi salatu wassalam zuwa daga Kufa yake, ya fito ya riski Imam Hussein zuwa Karbala. Akwai Abdullahi ibn Amir al-Kalbi, shi ma wannan yana cikin waɗanda suka fito daga Kufa, suka lokacin da abubuwa suka rincaɓe kenan, aka juya wa Muslim baya, suka fito suka riski Imam Hussein alaihi salatu wassalam akwai a hanya. Sannan ga wannan babban gwarzon da shi dama baya boyuwa, Habibu ibn Muzahir al-Asadi, shi ma yana cikin waɗanda suka fito suka baro Kufa da sunan su tafi wajen Imam Husaini, su tare shi a tawo Kufa kenan, tunda an tura masa wasiƙu. Akwai akuhu na ɗan uwan shi Habib ɗin, Aliyu ibn Muzahir, shi ma yana cikin wanda suka fito suka tare Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Akwai Umar ibn Jundub al-Hadrami, shi ma yana cikin wanda suka fito suka tari Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Akwai kuma Umar ibn Khalid Saidawi al-Kufi, shi sunansa ma ana ma haɗa shi da Kufa ɗin, al-Kufi mutumin Kufa ne, shi ma yana cikin wanda suka fito daga Kufa suka tari Imam Hussein alaihi salatu wassalam, aka nufi Karbala kuma suka samu shahada a can. Akwai ɗansa wanda ake kira Aiz wa ashabahu, da kuma waɗanda suke biye da shi, shi ma da yawa su ne wanda suke biye da shi, Maula Sa'adu Maulahu, akwai bawansa wanda ake kira Sa'adu. Sannan akwai Jundubi bin al-Harsi, shi ma yana tare da shi. Akwai Majma'ul Aizi, shi ma yana tare da shi. Duka waɗannan suna cikin wanda suka fito daga Kufa suka tare Imam Husaini. Akwai Malik ibn Sari al-Jabiri, shi ma wannan yana cikin wanda suka fito suka tare daga Kufa kenan, duk mutanen Kufa ne. Akwai Mas'ud ibn al-Hajjaj at-Tamimi al-Kufi, shi ma sunansa ana haɗa shi, wanda shi ya ma tare Imam Husaini daga nesa, wato tun daga ba a daɗe da barowar Imam Husaini alaihi salatu wassalam daga Makka ba. Sannan akwai Ibn Zuhair al-Tagalubi al-Kufi, shi ma wannan yana cikin wanda suka fito. Muslim bin Ausajata, shi ma yana ciki al-Asadi. Muslim bin Kasir al-Azdi, shi ma yana cikin wanda suka fito suka tare Imam Husaini alaihi salatu wassalam a hanya. Duk mutanen Kufa ne waɗannan da muke lissafa su. Akwai Na'im ibn Ajlan al-Ansari. Na'im shi ma yana cikin mutanen Kufan da suka fito suka tare Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Al-Hafhaf ibn Muhandibir Rasi, shi ma yana cikin wanda suka fito suka tare Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Wanda ya zo a ƙarshe a wannan, Yahaya ibn Hani ibn Urwa, wato ɗan gidan Hani ɗin da ya yi shahada a Kufa, wanda Ubaidullah la'anannan Allah ya yana cikin mutum biyu wanda aka shahadantar da su, shi ma yana cikin waɗanda suka yi shahada a nan a filin Karbala, alhali ɗan Hani ne wannan Yahaya ɗin. To waɗannan kaɗan daga cikin mutanen da suka fito suka riski Imam Hussein alaihi salatu wassalam a hanya, suka kama hanya suka tafi Kufa, suka tafi Karbala, kuma suka samu arziki na shahada tare da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. To insha Allah za mu takaita a nan, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.